والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman kariyarsa, muna neman agajinsa, muna neman kulawarsa. Wanda Allah ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye. Allah ya shirye mu tafarkin sa madaidaici. Wanda Allah ya kaddara masa ɓata, babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah mara farko da ƙarshe da iyaka ya tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka bayar da gudunmawa wajen ci gaba da yaɗa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa ranar alkiyama. Yau muna 1 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1448, wanda ya zo 15 ga watan 8, 2026. Allah cikin ikonsa ya ƙaddara mun iso cikin wannan ƙasa ta Germany, a wannan birni na Hamburg, domin ziyarta 'yan uwa da suke zaune a nan, da kuma sada zumunta, da kuma tattaunawa akan abubuwa da suka shafi musulunci, da kuma yadda za a ci gaba da yin aiki tare. Ku da kuke nan, akwai abin da kuka sani wanda ba mu sani ba. Mu da muke can, akwai abin da muka sani wanda ba ku sani ba. Haɗuwa taron yana sa mu ji yaya kuke rayuwa a cikin wannan ƙasa da ba yarenmu ɗaya ba, ba addininmu ɗaya ba, ba launinmu ɗaya ba, ba ma tsarin rayuwarmu iri ɗaya ba. Ya kuke rayuwa a cikin wannan guri tare da riƙe addininku da al'adarku da 'ya'yanku da zuriyarku da matanku? Yaya kuke zaune a wannan guri? Wace irin dama kuka samu ta kasuwanci, ta ilimi, ta karatu, ta zamantakewa? Wane irin matsaloli kuke fuskanta na cikin gida ko na waje? Wane irin nasarori kuke samu? Wane irin ci gaba kuke samu? Wane irin nasarori kuke samu? Wane irin darajoji kuke samu? Ya kuke warware matsalolinku in sun taso na tattalin arziki, na ilimi, na zamantakewa? Ya kuke mu'amala da junanku? Ya matanku suke mu'amala tsakaninsu? Yaya kuke tarbiyyar 'ya'yanku? Ya kuke kula da su a cikin wannan yanayi mai rintsi? Kuma yaya kuke iya tafi da tsarinku tare da dokokin waɗannan ƙasashe masu wahalar sha'ani, wanda suke ƙoƙarin goge imani da Allah da ma rashin yarda da shi gaba ɗaya a cikin zukatan mutanensu? Duk kun fi mu sanin waɗannan. Ba irin wannan yanayi, yadda mutum zai riƙe addininsa, ya riƙe al'adarsa, ya kula da rayuwarsa, ya kula da 'ya'yansa, ya kula da matansa, ya tafi da tsarin rayuwarsa, ba ƙaramin ƙalubale ba ne da ke fuskantar mutum. So da haka zuwan a tattauna yana da mahimmanci a gare mu, mu da muke zuwa, yana da mahimmanci a gare ku da muke zuwa gurinku. Da haka wani abin daga nesa ba mu san shi ba, in ba ta hanyar ko ba za mu san ma yaya ake tafi da addini a irin waɗannan ƙasashen ba. Sannan kuma in ba ta hanyar ba za ku san yaya za ku iya yin wasu abubuwa nan ɗin waɗanda ba su karya doka ba, ba su ci karo da zamantakewa wannan gurin ba, ko ba su zama matsala gare mu da mu da ku gabaki ɗaya ba. Haka muna fata, muna roƙon Allah, muna tawassuli gare shi da sunayensa masu girma da siffofinsa maɗaukaka, Allah Ta'ala ya sa mu samu nasara a cikin harkokin rayuwarmu. Abubuwan da zan tattauna zan kasa su kashi biyu. Akwai shawarwari guda 30 da zan ba wa wanda ya samu kansa irin wannan guri. Sannan akwai kuma buɗe ƙofar tambayoyi da shawarwari, in tambaye ku, ku tambaye ni.
Akwai abin da ya ɗaure mun kai, zan tambaye ku, kun fi ni sani. Akwai abin da za ku tambaye ni, in na sani in gaya muku, in ban sani ban ce Allahu a'lamu, mal mas'ulu an habi a'lama min as-sa'il. Wanda yake zaune a wannan guri ɗayan huɗu ne a fahimta ta, inda ƙari sai ku ƙara. Wani abin da ya kashi nan karatu, ya zo ne neman ilimi, kuma ya yi ilimin, wataƙila ya zo ya yi jami'a, ya yi masters, ya yi PhD, ya kama aiki. Wani abin da ya kawo shi sana'a ta neman aiki, ko sana'a ta neman kuɗi, ko kasuwanci, ko fito, ko sai kaya daga nan ya kai can, ko ya siya kaya daga can ya kawo nan. Da haka dai cikakken ɗan kasuwa ne, businessman, harkar kasuwanci yake. Wani abin da ya kawo shi nan ilmantarwa da karantarwa da wa'azi da haɗa kan ‘yan uwa da suke nan da iyalai da ‘ya'ya. Wani abin da ya kashi nan. Wani ma taɓa ya hanya ya biyo, ya tsallako ruwa, ko ya biza ya zo ya lalata fasfot ɗin, ya ake ta wasan kura da shi da guje-guje da tsere-tsere, har dai aka gaji aka ƙyale shi, shi ma ya haƙura ya zauna. So da haka wannan ko hanyar airport baya yi, ko tunanin komawa gida baya yi. Wani ya zo nan da matarsa, wani kuma a nan ya samu matar, wani kuma a nan ta samu mijin. Wani ya auri baturiya, wani baturiya ta aure shi. Waye mijin, waye mata, Allahu alamu. Wani ya ban matarsa a gida ya zo nan, yana tunanin kai ya ɗauko ta ya kawo ta nan, ta zo ta koyi wasu al'adu, ta koyi wasu ɗabi'u, ta koyi wasu halaye da ba zai iya juya ta ko ya sarrafa ta ba. Don haka ya batta a gida sau ɗaya a shekara 2, wani sau ɗaya a shekara 1, wani ma sai shekara 10 bai je gida ko matarsa tana can tana jira, sai dai dinga aiki, kuma akwai abin da baya aikuwa. To sannan wani kuma ya zo nan ya auri baturiya, sun haifi 'ya'ya turawa, ya ɗauki al'adunsu, sun ɗauki al'adunsa, an haɗe, an narke, an lailaye, an mulmule, an cure, an haɗe, an cakuɗe guri guda, an zama al'umma ɗaya. Wani yana tunanin ya shekara 40 a nan ko 30 ko 50, akwai tunanin da yake watakila wata rana ya ɗauki familinsa ya koma gida. Wani kuma a nan zai zauna har kabarinsa, har lahirarsa, har tashin alkiyama, a nan ma za a tashe shi. Ya riga ya zo kenan, ba ma ya tunanin koma gida. To kowa da irin tunaninsa da lissafinsa. Wani yana tunanin to in na zauna a nan ‘ya'yana fa, wani yana tunanin in zan koma ‘ya'yana fa. Akwai wanda ya taɓa tashi daga London zai je gida, da ‘ya'yansa da matansa suka ce su ba san ko ina a duniya ba sai London. Da haka yadda ya zo shekara wajen 40 ya tashi ya koma gida shi kaɗai, haka ya ɗau jakarsa shi kaɗai ya koma Najeriya. ‘Ya'yansa suka ƙi koma, matarsa ta ƙi koma. To da daga nan aka rabu, sai dai ta waya su ji halinsu, shi ma ta waya ji halinsu. Ya yi nadama sosai da ya zo da matarsa da 'ya'yansa suka juye suka koma turawa. Shi ko har yanzu da ragowar imani da tarbiyyar nan ta gida bai sake ta ba. Da haka da ya ce musu a koma gida, suka ce su ba san gida ba, ba su san kowa ba sai London, sai Amurka. Saboda haka fita da su ma sun zama property ne na gwamnati, ba makama isa ka fitar da su wani guri ba, an ƙwace maka 'ya'ya, an ƙwace maka mata. Wani kuma ya riga ya shirya ma ya koma gida, wani yana zuwa gidan, wani ma ya mai da 'ya'yansa gida, ya mai da matansa gida, wani kuma ya yi wata sabuwa a nan, sai nan gaba za a yi tunanin ya za a yi. To gashi nan dai abubuwa iri daban-daban. Don haka babban abin da zan faɗa na farko wanda ya kamata mu kiyaye, mutum ya kiyaye a zamansa a nan, shine tauhidinsa da aƙidarsa da imaninsa. Don kun san imani da tauhidi da aƙida abubuwa ne guda uku da suke sarƙafanta juna, amma sai an yi ta'arifin su zaka bambance su. Aqida ma'khuzun min al-aqd, wal aqd lughatan ash-shadd war rabt bi ihkamin wa quwwatin. Abin da ake kira kulli, ka samu zare da zare ko igiya da igiya ka kulla su ka ɗaure da tamau yadda ba za ka iya jan nan ya cire ko ka ja nan ya cire ba. To wannan aƙadin shi ake kira aƙida. Ƙulla wani abu a zuciyarka wanda kai ci tamau, Ka tamke shi tamau, ka ɗaure shi gam, ka riƙe shi tas yadda ba zai tsinke ba, to shi ake kira aqadu. Haka wannan aqadun akwai hissi, akwai ma'anawi. Akwai wanda ake kallo da ido, akwai wanda ake kaddarawa a zuci. Sai a ce sun kulla aure. Ai kaga aure ba wani abu ne guda biyu da aka taho da su aka kulla, sai a ce an ɗaura aure, an kulla aure, an kulla alƙawari, an kulla ciniki, an kulla yarjejeniya. Wala ta'azimu uqdatan nikahi ya allazina man awfu bil uqud wa min sharrin naffathati fil uqad. Al uqad jam'u uqda, aqida, kulli kenan. Wala ta'zimu uqdatan nikah, aqattumul ayman, shine abin da aka kulla shi. Wannan shine ma'anarsa a tsagwaron harshen Larabci. To wannan kullin kakka bari ya kwance, kakka bari ya sako-sako. Wani kulli ne? Shine hukumu zihinul jazim. Fa in tabaqa al-haqqa wal waqi'a fa huwa maqbulun wa sahih, wa in khalafa al-haqqa wal waqi' fa huwa batilun wa mardud. Wannan kullin da kai a zuciyarka da kudirewa da yadda da amincewa da gamsuwa da karbuwa, shi ake kira aqida. Da haka aqidan kala biyu ce: akwai aqida sahiha, akwai aqida fasida. Aqida sahiha ita ce aqidar da ta dace da abin da Allah da manzansa, Allah ya faɗa Alƙur'ani, manzon Allah ya faɗa hadisi. Aqida mummuna kuma ita ce wacce ta saba wa abin da Allah ya ce Alƙur'ani da abin da manzon Allah ya ce a hadisi. Don haka misalin aqida sahihiya, itiƙadin mu cewa Allah shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya, shi kaɗai ya halitta, shi kaɗai ya mallaki halitta, shi kaɗai yake gudanar da halitta, shine ma'anar Rabbu. Duk inda kaga Rabbu a cikin Alƙur'ani, ya fi dubu inda Rabbu ya zo Alƙur'ani. To duk inda kaga kalmar Rabbu Alƙur'ani, to ma'anarta shine Al-Khaliqul Malikul Mudabbir, Al-Khaliq Al-Malik Al-Mudabbir. In dai an jingina ta ga Allah, to abin da take nufi Al-Khaliqul Malikul Mudabbir, wanda ya halitta shi kadai, wanda ya mallaki halitta shi kadai, wanda yake gudanar da halitta shi kadai. Babu wanda ya ba Allah ba, ba wanda ya taimaka wa Allah, ba wanda ya tarayya da Allah. Allah shi kadai yayi. Komai ka gani a duniyan nan mallakar Allah ne, kayan Allah ne, gudanarwa Allah ce. Shi yasa ce alalahul khalqu wal amru. Da yin halitta da gudanar da ita aikin Allah ne shi kadai, kwallin kwal. Ba sa hannun kowa, ba taimakon kowa, ba agazawa kowa, ba tarayyar kowa, shi kadai wannan. Shi yasa an kace baka san Allah ba, sai ce to bari maka bayanin kaina da kaina. Sai ce inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. Kamar mun cewa Allah bayyana mana kai, sai ya gaya mana wannan abubuwa wajen guda 11 waɗanda ba mai yin su sai Allah. Rabbakumullah allazi khalaqa samawati wal arda, shi ya ƙirƙiri sammai bakwai, yayi ƙasa da duk abin da ke cikin saman kayansa ne, da duk abin da ke cikin ƙasar kayansa ne, da duk abin da ke tsakanin sama da ƙasar, wanda ake gani da wanda ba a gani, na nesa da na kusa, mai amfani da mai cutarwa, duka halittar Allah ne, mai motsi da mara motsi, na gida da na daji, na ruwa da na tudu, manya da ƙanana, duka halittun Allah ne subhanahu wata'ala. Kuma shi kaɗai yake gudanar da su da yi musu budget. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ard wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Sannan ya gaya mana abubuwa 13 da ba mai yin su sai Allah. Yace qulillahumma, sai ce malikal mulki tu'til mulka man tasha'u Wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahar wa tulijul nahara fil layl wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Bayan faɗa waɗanda ba 13 da ba mai sai Allah, sai ya ce huwallahu Allahu Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yace wa fi anfusikum afala tubsirun. Ku ga yadda na kera ku mana, ku dubi ciki, ku dubi waje, ku dubi sama, ku dubi ƙasa. Daga kai zuwa sama akwai ƙofofi guda bakwai. Kowace ƙofa, ƙofan ido biyu, ƙofan hanci biyu, ƙofan kunne biyu, ƙofan baki ɗaya. A ƙasa akwai ƙofofi guda biyu, ƙofan dubura da ƙofan gaba. Ya maka ƙofa tara. Daga ciki ya maka hanta, ya maka sefa, ya maka ƙoda, ya maka huhu, ya maka zuciya, ya maka hanji, ya maka matsarmama, ya maka kayan ciki. Ya ƙashi, a cikin ƙashin ya zuba ɓargo, ya lulluɓe ƙashin da tsoka, ya lulluɓe tsokar da jijiyoyi, ya kulle jijiyoyin da fata, ya kulle, ya rufe fatar da wata fata da wata fata da wata fata, kuma a sama ya maka gashi. Ya sa ka kana aiki ba fetur, ba gas, ba sola, kana aiki da ka tashi sai ka ji mashin ɗin ya kama. Kai gudu, kai birki, ka kalla, ka tantance kaloli, ka ji, ka tantance sauti, ka ɗanɗana, ka bambance ɗanɗano, har ka gane a kan harshenka kaɗai kana ɗorawa za ka ce wannan mai yami ne, mai zaƙi ne, mai ɗaci ne, mai bauri ne, mai salam ne, mai yaji ne, duk ka tantance. Kana ƙura ido za ka ce wannan kala ne, wannan shuɗi ne, wannan fari ne, wannan ja ne, wannan yalo ne, wannan makuba ne, wannan ruwan ɗorawa ne, wannan algashi ne, wannan duk da ido za ka tantance. In ka ji sauti aka ce wannan sautin yana da daɗi, wannan ba shi da daɗi, wannan sautin mai kyau ne, wannan mara kyau ne. Ka gani ka tantance, ka ji ka tantance, ka ɗanɗana ka tantance, ka taɓa ka tantance. Ya maka ɗakuna guda huɗu. Ɗakin farko kana cikin cikin tsatson babanka da babanka kafin su haɗu su yi aure. Ya khuruju min bayni sulbi wat tara'ib min nutfatin amshajin nabtalihi. Sai Allah ya kaddara aure tsakanin uwa da uba, sai Allah ya gauraya wannan ƙwan uwa da sperm ɗin uba, sai ya shiga mahaifa, ya shiga ɗaki na biyu, sai ya wata 9, sai ya sako duniya, sai ya watanni ko shekaru adadin abin da zai, sai ya mutu, sai a sa shi a kabari, sai shekarun da zai a kabari, sai a tashi daga kabari, sai a kai shi lahira, sai a sa shi a wuta ko a sa shi a aljanna. Duk wanda ya tsara wannan, ya tsara wannan, ya lissafa waɗannan abubuwan, saboda haka ƙudirce cewa shi kaɗai ya cancanci a bauta masa, shi kaɗai ya cancanci a bauta masa, shi kaɗai ya cancanci a kai masa duk wani abu na bauta. Kada a wa mala'ika, kada a wa annabawa, ka a wa malamai, ka a wa waliyai, ka a wa salihai, ka a wa shaidanu, ka a wa aljanu, ka a wa mutanen ɓoye, ka a ƙudirci wani abin da babu shi a ƙudire shi, kamar dodanni da fatalwa da makamantansu. Wannan shine zalikumullahu rabbukum, Allah mahaliccinku. To ƙudirce wannan shi ake kira aƙida sahiha. In an kalle shi ta ɓangaren tauhid, sai a ce at-tauhid min wahada yuwahhidu tauhid, wa tauhid huwa ifradu shay bil ifradu shay, sai a ce ifradu Allah ta'ala bima yahtassu bihi, wa huwa ar-rabb wa huwa al-ilah wa lahu al-asma'ul husna.
Wannan shine ƙudiri. In an ce imani, sai a ce shay'un waqara fil qalb wa saddaqahu al amal. Wani abu ne ya ɗarsu a zuciyarka, ka gamsu da shi, ka yarda da shi, ka karɓa, ka gasgata, kuma aikin ka ya goyi baya. To wannan aƙidar kada mutum ya bari ta sunci, kada ya bari ta warware, kada ya bari ta ɓaci, kada ya lalata ta da fasadi ko da ɓarna ko da laifuffuka. Shaiɗan yana yaƙin ka ta hanyoyi da dama, yana sa maka tunaninnika da wasuwasi da za su ɗauke hankalinka su raba ka da Allah. Zai sa maka wasuwasi a alwala, ya sa maka a sallah, ya sa maka a tsarki, har ya zo ya sa maka wasuwasi tsakaninka da Allah, kana tunanin wai akwai shi ma ko babu. Shi sa kuka ga waɗannan mutane da kuke rayuwa a cikinsu, duniya dai ga ta sun samu, gine-gine ne, kyalkyale-kyalkyale ne, ƙere-ƙere ne, duniya ga ta an samu, amma kuma an yi facali da lahira. Kai kana kallon mutum gashi ya samu duniya gwanin ban sha'awa, amma hum anil akhirati hum gafilun, ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum gafilun. Sun san duniya amma ba abin da ya shafe su da lahira. Waɗannan tambayoyi ne suke tasowa mutum guda bakwai, wanda musulmi ne kaɗai yake da amsar su. Man ana? Man ana? Man khalaqani? Limaza khalaqani? Aina ana? Maza af'al? Ila aina asiru? Maza yahdusu hunak? Musulmi ne kaɗai yake da amsan tambayoyin guda bakwai. Ka rubuta su ka ba kowa a duniya, ba wanda zai baka amsar su daidai sai musulmi. Tambaya bakwai ce, seven questions, ba mai iya amsa su daidai sai musulmi. Ni waye? Ni waye? Waye yayi ni? Me yasa yayi ni? A ina nake? Me nake yi? Ina za ni? Me zai faru? Ni waye? Waye yayi ni? Me yasa yayi ni? A ina nake? Me nake yi? Ina za ni? Me zai faru? Ka rubuta wannan tambayar ko ina ka sa ta, ba wanda zai baka amsar ta daidai. Komai iliminsa, komai karatunsa, komai digirin digirgir ɗinsa, ba zai iya baka amsa wannan tambayar daidai ba sai musulmi kaɗai shi yake da amsar su. Yanzu kowa ya ji amsa a zuciyarsa. Ni waye? Ni mutum ne ɗan annabi Adam wanda aka yi shi daga ƙasa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Waye yayi ni? Allah. Wallazi khalaqakum. Me yasa yayi ni? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. A ina nake? A duniya. Me nake yi? Ko ibada ko shiririta. Ina za ni? Lahira. Me zai faru a lahira? Hisabi. Daga hisabi wuta ko aljanna. Shikenan an rufe babu. The end. Ba musulmi ba wanda yake da wannan amsa. Sai ga mutum ya tara kuɗi sai ka ga mutum ya rataye kansa, ya kashe kansa, ka rasa. To wai me yasa? An yi taro a Morocco wasu shekaru, aka ga a duk duniya babu inda mutum yake kashe kansa da kansa ba abin da aka yi masa sai a ƙasashen Turai, su suka fi ko ina yawa. Za ka ce to me yasa suke kashe kansu bayan ga ruwa, ga wuta, ga security, ga ƙere-ƙere, ga motoci, ga tsaro, ga ci gaba, ga kamfaninnika, ga tattalin arzikin ƙasa? Why mutum zai ɗau igiya ya rataye kansa? Why mutum zai hau gini ya sumbulo ya mutu? Ya mutum zai sha guba? Saboda yawan kashe kai da ake, saboda ba waɗannan amsoshin guda bakwai ne suka jawo mutuwar. Na gani, ban sani ba ko a nan kusa ne, an ce min a Italy da Germany da ina da ina ne an fitar da wata ma'aikata da in mutum yana so ya kashe kansa, mai ko ya je ya tari jirgi ya mutu, ko ya je ya tari mota ya mutu, ko ya faɗo daga sama, ya je ya rubuta fom cewa shi ya zo ya kashe kansa. An fara ko? Switzerland ne ko? A Switzerland ake yi ko? Holland ma ana yi ko? Nan ba a fara ba? Ai za a fara ko ina, inda ma ba fara za a fara.
So na ga wani takare, wani documentary da aka yi akan wannan. An nuna wani ya zo, aka tambaye shi, "Kana so ka mutu?" Ya ce, "Eh." "Kai, me yasa kake so ka mutu?" Ya ce shi dai kawai ya gaji, kawai mutuwa yake so yi. Aka ba shi form ya cike, ya zo da yan uwansa suka sa hannu. Shi likita ya ɗauko guba a cikin kwalba ya zuba masa a kofi, ya ce, "To, in fa ka sha wannan, abin da ya rage maka kawai 2 minutes za ka yi ka mutu, kuma za ka ji raɗaɗi, za ka ji zogi, za ka ji ɗaci, daga nan ranka zai fita." Ya ce ya yarda. Ya ba abokinsa hannu suka gaisa, "To, ok, sai mun haɗu a can." Ai bai san da za shi ba. Sai mun haɗu a can, aka gaisa, ya rungumi matansa da 'ya'yansa, aka yi bankwana. Shikenan, ya kurɓa ya mutu. Wai abin duniya ne ya masa yawa. Yanzu kan abin duniya ya maka yawa, me za ka yi? Ka tashi kai sallah, wasta'inu bis sabr was sala. Ka san abin duniya da lahira yana hannun Allah. In an yi asara a can, za a gyara a can. In an rasa a can, za a samu a can. In ba a ji daɗi a can ba, za a ji a can. Dama ku rayuwa kuka, dariya, baki, fari, samu, rashi, ɗaci, zaƙi, na'am, damuna, rani, bazara, na samu, rashi, gishiri gishiri, ruwa ruwa, zaƙi zaƙi, ɗaci ɗaci. Haka rayuwar da ake ɗanɗana ta, kuma mun yadda cewa wannan abin haka Allah ya tsara ta. Ba za ka ji daɗi dindindin ba, ba za ka sha wahala dindindin ba, sai in ka zaɓa kanka a lahira. To wannan shine abu mafi muhimmanci da ya kamata a tsaya, aƙida da tauhidi. Abu na biyu, kiyaye salloli biyar. Duk inda muke a tsakanin nan, kan wasa da sallah. Akwai wanda aka gaya min shi baya sallah, wasu ya dawo da daddare sai ya haɗa wa biyar ɗin yayi. Wai gurin aikinsa ba gurin sallah. Malam, ko ban ɗaki ne ka shiga kai sallah, ko ina ka samu guri ka miƙale kai sallah. Waju ila liyal ardu kullaha masjidun wa tahur. Ko ina ka samu kai sallah, iya inda zaka iya, kakka bari lokacin ta ya baka yi ta ba. So da ƙalubale na biyu bayan na tauhidi da imani da aqida da zaka fuskanta a zamanka a nan shine maganar sallah. Zaka shiga gurin da ba masallaci, babu kiran sallah, ba gurin sallah, kana ma jin kunya ka nuna kana sallar. To ko ina ne ka je ka makale, ka ɓoye, in ba za baka kai sallah fili ba, ka tabbatar kana yin salloli biyar ɗin nan. Wannan shine abu na farko da zaka ci ribar zamanka a nan. Na uku, kiyaye cin halal. Mutum yana nan, cin halal ina nufin ba cin halal ma na nemo halal ɗin ba, a'a, wannan ruwan da kake sha ka tabbatar babu wani abu da Allah ya haramta a ciki. Naman da kake ci ka tabbatar ba naman alade ba ne, wannan abun ba kitsan alade ba ne, wannan abun ba ruwan giya ba ne. Ya za ka tantance ka tabbatar da abin da kake ci da abin da kake sha da abin da kake ɗanɗanawa halal ne? Ka zo gurin da ba a kiyaye halal, ba ruwansu da me Allah yake so, me Allah baya so. To ya za ka yi ka ci halal? Ma'ana abin da aka yanka ko aka yi shi da kan ka'ida musulunci shine abu na uku. Abu na huɗu, abin da za ka sha, ka tabbata abin da za ka sha ba giya ba ne, ba mai maye ba ne, ba abin da Allah ya haramta ba ne. Saboda ka zo gurin da giya kamar ruwa. Mun shigo wannan jirgin ƙasa da wannan abin nan, wannan malamin wanda muka zauna kusa da shi, ga abat nan a gabansa, kwalba kwalba, ana ta sha kamar ruwa. Yake ce mu nan giya ta fafi ruwa arha a nan. Su kaga ba su ɗauki shan giya komai ba. Muku giya kaba'ira ce. Yasa muka fi kowa hankali, saboda ba ma shan giya musulmi. Mutum ga ya tso ya rikirkice, ya rasa gaba zai ko baya, gaba ko kudu ko arewa. Sannan abu na biyar, kiyaye zina. In mutum yana zaune a ƙasar nan, ya kiyaye zina. So daga mata nan available kamar awaki, kamar tunki. Abu akuya ka san ita ce jelarta take kallon sama. Tunkiya ta fita mutunci, don ita tunkiya nata ya rufe, amma na akuya a buɗe yake. To a nan gurin zaka ga akuya, zaka ga tunkiya, tumbur zaka ga wata. In ka kau da kai nan ita ce, in ka kau da kai nan, in ka kalli sama hotonta ne, in kai haka bidiyo ne, in kai haka ko ina ka gani tsirara zindir tumbur, haihuwar uwa da uba. To wannan abin shine ƙalubale na nawa? Na biyar. Mutum sai ya yi a hankali, ya yi taka tsantsan. Ko kai mata, kai ƙoƙari ka yi mata, ko ka ɗauko matarka. Amma zama a wannan gurin ba mata ma yana da hatsari wallahi.
Zama a wannan gurin da ka duk marasa auren nan ku yi taro in zo duk auren muku da su. Mun kwanan da muka aurar da 1,500, mu ma haka ce ta yi mana yawa can can ma banda ake musulunci. Wallahi sai ku ga wani sai ya ɗirka ya wani ciki. Sai da muka tattara matasa waɗanda suke da ɗan abin sana'a hannu, muka ce gwamnati ta taimake su a cika musu su da iyaye a aure. Shine muka samu aka aurar da mutum ango 1,500. Sannan na shida, kiyaye kallon abin da bai halatta ba. Abin da ba su halatta ba suna nan da yawa, ko a intanet, ko ido da ido, ko gaba da gaba. Tun kana kallo kana kau da kai har sai kaga ka saba ba, kana kyallara ido kana istighfari. To sai an kiyaye wannan. Sannan kiyaye tufafi da kamun kai. Kun ga irin shigar nan da muka yi, shiga ce ko da na duk inda zan shiga ni irin shiga ta nake haka, in sa babban riga, in sa asake, kuma sai in ga sun fi sha'awar ma haka. Dan da yawa sai su zo suna taɓa rigar tawa, suna son ma su ɗau hoto. "This is handmade?" Ce, "Yes, it's handmade." "Can I take photo with you?" Na ce, "No problem, come here, but give me some space." Ce, "No problem." Ba da ɗan space sai ai hoto. Suna sha'awar su ganka cikin mutuncinka da tufafinka da shigarka. Saboda haka kada ka watsar da al'adarka, kar ka watsar da addininka, kar ka watsar da shigarka. Ka shiga a haka har a saba da kai, ana ma dariya, kai ma kana musu dariya. Su sun yi tumbur kana musu kallon awaki, kai kuma su ka sa riga suna maka kallon rashin wayewa. To a tafi a haka. Sannan na takwas, mutum ya kiyaye harshensa. Zagi da gulma da ƙarya da cin mutunci mutum ya kiyaye. Akwai mutunta juna, akwai girmama juna. Kada a dinga jin kalmomi daga bakinmu waɗanda ba su dace ko ba su kamata ba. Sannan na tara, kiyaye dokokin ƙasar. Kamata ya ce duk wanda ya zo gurinku nan masallaci, a shirya musu orientation, a yi musu bita akan ya kake son. Kamar yanzu ina son zauna a Germany, gurinku zan zo, sai in zo da littafi in muku tambayoyi guda 100: ya ake zama a Germany, ya dokar su take game da mata, game da yara, game da kasuwanci, in haɗa ya haɗa mu da ɗan Germany ya zami, ya dokokin hanya, ya ake karɓar abu a hannun mutum, ya ake shigo da shi, ya ake fita, ya ake bin dokoki, ya dokokin hanya, ya ake samun lasin na tuƙi, ya zan mallaki gida, ya zan yi aure, ya zan kawo iyalina, ya zan sa su a makaranta, in zan ni asibiti yaya ake zuwa asibiti, yaya asibitin gwamnati, akwai makarantu private da na gwamnati, ya asibitoci suke, ya tsada kuɗin su yake, ya ake kashe su, ya ake neman su. Duk sai na waɗannan tambayoyi na ji bai ba sai in canza wata ƙasa. To kamata duk ƙasar da ka zo ka tambayi dokokinsu, ya suke ma yaro, sun za su bari in ja kunnen ɗana, in mare shi, in masa rankwashi aka? Shin matata ni ne shugaba ko ita ce shugaba? In ita ce shugaba, ya za ta yi min shugabanci? Ina ne shugaba, zan mata shugabanci. Ya ake neman kuɗi, ake kashewa, ake ɗaukar nauyin wani tsakanin kai da iyalinka? Duk waɗannan abubuwan sai mutum ya tambaya don ka san inda za ka zauna. So ka san dokokin ƙasar mutane, in ka shigo ƙasar za ka zauna, ka san muddin ba a tilasta maka abin da ya saba Allah ba, to ka bi dokokinsu. Sannan na 10, ka kiyaye amana. Kai musulmi ne, wani zai mu'amala da kai, to ya kasance an ga amana a tare da kai wanda zai wakilci launin fatarka, ya wakilci yaranka, ya wakilci addininka. Ko ba musulmi ba ne, ka riƙe masa amana. Sannan na 11, ka kasance mai gaskiya. Yanzu akwai likitan da yake gaya mana wanda muka haɗu da shi a Dr. Yusuf, ya ce asibitin da yake zuwa, saboda zuwa akan aiki da amana da kyakkyawan mu'amala da yake yi da smile da yake da murmushi, sai mai asibitin ya ce masa, "Da Allah ko za ka samo min likita irinka a Najeriya mai hali irin naka?" Sun yi assessing ɗinsa, sun ga ya cika sharaɗin da ake buƙata. Yace kuma dagewa yake, haƙuri yake, dagewa yake, saboda kada a ci an ɗauke shi aiki kuma an zo an samu bai zuwa aiki da wuri, ko yana lalata harka aiki, ko yana ɓata wa mutane waɗanda yake patient da sauransu. To waɗannan haka ake so mutum a gurin aikinsa ya zama. Ka kiyaye lokaci, ka kiyaye alƙawari, shine abu na 12. Kada ka yaudari ma'aikata ko abokan hulɗa har a zo ana ganin ire-iren ka mayaudara ne ko macuta ne ko masu aikata laifi ne ko 'yan damfara ne. Sannan na 13, ka girmama maƙwabta. Duk da nan nasu haƙƙin maƙwabtaka sunan wani sai kai wata ba baka ga maƙocin ba, baka ma san waye maƙocin ka, wai ko shekara ma ba ku haɗu da wani ba. In haɗu ai hai hai ɗin nan shi ma yana da kyau.
Na 14, ka yi kyakkyawar mu'amala da kowa, mu'amala ka ta fassara ka, kada ka zamo ga ka baki kuma mai bakin hali, ga ka baki kuma ga ka jahili, abin sai yawa. Ana maka kallon baki, shi yasa kaga duk inda baki yake yi karatu, to shine an daina maka kallon baki. Bature ga an zuba karatu ka wuce shi. Na'am, to sai tabbatar cewa ashe bakin naka ba baki kirin ba ne, ba baki wuli ba ne, ba baki sidin ba ne, fari ne amma mai launin baki ne mai launin fari. Sannan wato na 15, kada ka rena sauran addinai ko al'ummomi ta hanyar tsokana. Mutum kada ya zo nan ƙasar da su addinin Kiristancin ma ba yi suke yi ba, sai kaga coci coci da an kulle su, ba a zuwa. To ga kuma addinin Musulunci yana saurin yaɗuwa a duniya, to sai mun yi taka tsantsan. Shi yasa suke so sai a yi ta'addanci a wani guri, sai su ce musulmi ne suka yi don su ɓata mana suna, Turawa su daina shiga addini. Za ka samu wani bature mai tambaya, tambayar farko da zai fara maka: me ra'ayinka akan mace? Me ra'ayinka akan yaro? Me ra'ayinka akan kiyaye jini? Me ra'ayinka akan haƙƙin ɗan adam? Su zai fara tambayar ka, da su aka ce ba ma kula da haƙƙin ɗan adam, ba ma girmama mace, ba ma girmama yara. Kuma ƙarya ne, babu addinin da ya girmama mace irin Musulunci. Dan addinin Musulunci ne kaɗai ce ta zauna a gida kai mata komai. Abu 15 za ka yi mata ta zauna a gida: ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, kayan kwalliya, kayan tsafta, magani, asibiti, ilimi, sabulun wanka, sabulun wanki, omo, tufafin sawa, ragon sallah, duka yana wuyan mu 100%. Ba inda Musulunci ya ce matarka ta fito da ₦1 ta yi wani abu. Duk mu aka ce mi 100%, amma da sharaɗin sun zauna a gida sun kula mana tarbiyyar yara. In ko sun ce za a fita, to sai kowa ya faɗi abin da zai bayar. Shine ta fita, ka fita, to ba mai gida kenan. Sai ka ce to ki bada 50, in bada 50, tunda na tafi kasuwa, kin tafi kasuwa, wa zai danna mana yara? Wa zai mana abinci? Wa zai musu girki? Wa zai kula da ta zuwa makarantarsu da dawowa, da zuwansu asibiti da dawowa? Musulunci ne kaɗai ya ce abu uwa, a kyautata wa uwa, a riƙe ya, a riƙe mata, a kyautata musu, a ɗauki nauyinsu 100%. Ko mai arzikin mace, kai za ka ɗau nauyin ta 100%. A Musulunci kaɗai za ka samu wannan. Sannan a nisanci ƙiyayya da nuna wariyar launin fata. Duk da mu ban fiye nuna ba, mu baƙaƙe ba mu fiye ƙin farare ba, ai ba ma ƙin farare. Fararen ne sun ga wani baƙi sai ga kamar ya kashe ka. In ya ga ka launin ka ɗin nan baƙi, kamar ya kashe ka don jin haushi, wai ya aka kai baƙi? Mu ko ba ma cewa me yasa suka yi fari. Wariyar launin fata da ƙin jinin wani jinsi an fi samu a cikin farare, ba mu baƙaƙe mun fiye ƙin jinsi ba. Wani ma ya fi son ya auri fara, gani yake ma fara mai kyau ce. Wani yake duk gani yake duk fara ma mai kyau ce. Na 17, ka zaɓi abokai na gari. A irin wannan guri za ka samu wani a lalace yake a ƙasarsu, kuma ya zo nan ya ƙara samun lalatattu, ya lalace. To ka kuskura ka ja shi a jiki ko ya ja ka a jiki, to ɓarna zai maka addinin ka. Dama an ce aboki na gari shine abokin da za a yi abota da shi, amma aboki mummuna a nisance shi. Sannan na 18, mafi wahala shine ka kula da tarbiyyar 'ya'yanka. Akwai waɗanda gaskiya sun ma haƙura da 'ya'yan a nan, sun mai da su ƙasashensu. Ko ni yanzu nan akwai wanda ma ya kai min yara da yawa a makaranta ta hadda Ƙur'ani, wasu daga America, wasu daga nan ƙasashen, wasu sun kai mana su can cewa ba za su dawo ba sai sun gama university, su dawo da capacity. Yaro ya haddace Ƙur'ani, ya gama secondary school, ya je da yamma, safe su je boko, da yamma su zo tafizul Qur'an. In sun gama sun yi WAEC, sun samu point, su shiga jami'a, wani ya medicine, wani ya yi law, wani ya computer science, wani ya yi engineering. In ya gama ya dawo da capacity, ranar da yana sauka a nan kamfani zai bashi aiki. Amma ka bar shi yana ta zirga-zirga, yana yawo, yana ta tsalle-tsalle, yana ta tsalle-tsalle, ka taɓa shi a ƙwace, ka ƙyale shi ya lalace. Isa wasu da yawa sun yanke shawara sun kai mana yaran can, wasu sun kai can makarantar Professor Isalwa, wasu sun kawo makaranta ta, wasu sun kai makarantar Professor Mansur Sokoto. Duk suna nan mun makarantu muka bubbuɗe saboda irin wannan secondary school da ɓangaren tafizul Qur'an. An nemi ƙwararrun 'yan boko da za su yi assessing ɗin ilimin da ya kamata su yi a boko da kuma inda za su dinga zuwa suna hadda Qur'ani. Kakkai asarar su ana nan ba a kwaɓa. Yakka sai ta zo da saurayi, baka isa kai mata ina ta samu wannan saurayin, ko ma ta yin aure ta ga dama. Wani ya ɗirka mata ciki ko a bashi takardar zama ɗan ƙasa, a ce wannan ɗan ya sama masa yanci.
Sai mun kula da tarbiyyar yaranmu, shine babban ƙalubale ma. Na 19, koyar da yara Alƙur'ani da sunna tare da kyakkyawar fahimta. Irin wannan markaz ɗin naku ya kamata a ce ku tara kuɗi miliyoyi ku gina masallaci. Allah ya ji Alhaji Amin ɗan tata. Da Allah ya sa yana da rai, wannan gurin aka yi masa kuɗi za a siyan muku, na gaya masa zai iya siyan muku shi gaba ɗaya. Ko biliyan nawa ne, ba abin da ya shafe shi. Wannan mutum mun yi asara na babban mutum, malam mai kishin addini. Duk da kace masa ga wata harka ko a Najeriya ko a Ghana ko a Kamaru ta musulunci ce, ana neman taimakon gaggawa, zai ce a je a lissafa nawa ne, sai dai kawai ku ji taransifa. Allah ya ji kansa ya yafe masa. Na 20, ka samar wa iyalinka muhalli na musulunci. Wannan haɗuwar da ake yi ai shi ke tuna mana gida, ya tuna mana al'adar mu, ya tuna mana addinin mu. In ka koma can gefe ka shiga gurin da baka jin kiran sallah, babu markazin Islam, babu markazin musulunci, babu kaza, to sai mutum ya taɓarɓare ya lalace. To shi da abu na 20. Na 21, ka halarci masallaci da cibiyoyin musulunci gwargwadon iko. Wannan yana da muhimmanci, kamar cibiyar nan ya zama ka ɗaure kanka da wannan cibiyar, ka zagaya ka zagayo, sai ka zo a tunatar da kai. In ka wuce imanin ka ya ɗan zagwanye, sai ka zo da a ƙara maka caji. Kamar idan wayar mu ta muke zuwa mu caji, to haka ya kamata za akwai markaz na cajin imani, yana sako sako muna caja shi. Sannan na 22, ka haɗa kai da musulmi na gari, musamman wajen ilimi da taimakon juna. Irin wannan kun ga anan za a ji wa yake da larura, wa yake da bukata, wa aka kama, wa ya samu matsala, wa za a taimaka, wa za a ba shawara, wa zai aure, wa za a aurar, ka gani, wa yake da matsala ba shawara, wa ya gamu da matsala, wa aka kama, wa ya rasu. Duk ta nan za a gane wanda ya kamata, wa zai zo, wa zai tafi, duk ta nan za a tantance. Na 23, ka nisanci miyagun ƙwayoyi da kuma shiga cikin masu tsatsauran ra'ayi. Tsatsauran ra'ayi kowane iri ne ba a san sa, iyakun wal guluwa. An ce mu ma addini ba ma san tsatsauran ra'ayi. Mutum mai tsanantawa, mai shaddadawa, mafi yawansu ba sa tabbata akan daidai saboda tsanani. To kakka haɗa kai da masu tsananin rigima da sunan addini, ka kuma ka shiga cikin masu siyarwa ko safarar miyagun ƙwayoyi ko safarar makamai ko ƙungiyoyin asiri, secret society, ƙungiyoyin asiri. Ko nawa za a baka, mutum ya ce maka ga bindiga ka aje, ko ga ƙwaya ka aje, ko ga wani business amma ba a sanin sa, a ɓoye ake yin sa, secret society ake yi, to ka guji waɗannan. Akwai ƙungiyoyi na 'yan mafiya da yawa a nan, sai mutum ya yi taka tsantsan da su. Sannan na 24, ka kula da amfani da intanet da wayan hannu. Kun ga wayoyin nan na hannunmu, wallahi sai mun kula da su, ko su kai mu wuta ne ko su kai mu aljanna. Yanzu wani wayar rijista da wani site, ana turo masa irin fina-finan batsa. Ta abin takaici, bayan ya yi rijistan ya biya, ana tura masa duk wata 3 yake biya, sai ya mutu. Da ya mutu, ‘ya'yansa suna riƙe da wayarsa, sai suka ana ta turo musu fim duk a safa, a turo da safa, a turo da yamma. Sai suka nemi site ɗin cewa a dakatar, sai suka ce ai ubanku ya riga ya biya na wata 3, mu kuma mun tura masa na wata 3. So da haka ya riga ya subscribing, ya biya na wata 3, cewa an yi sabon blue film a dinga tura masa. Da haka uban mu, ubanku ba ruwan da uban waye ma, tunda ya riga ya rijista, za mu ci gaba da tura muku, ku ci gaba da kallo. Yana lahira amma gashi ya ba kansa alhaki. To da haka wayarka ka tabbatar karatu ne da ilimi da kasuwanci da zumunta, amma kada ka kuskura ka zuzzuba batsa da abubuwan alhaki da saban Allah a cikin wayarka, ka cika wayarka da su, ka bar wa 'ya'yanka abin kunya, ka zo ka mutu ana duba wayarka ana ganin batsa da barna da kake yi a ciki. In ya je kulla alaka da mutanen banza ma bai sani ba. Duk waɗannan sai mun tsarkake wayoyinmu su zama mun yi amfani da su inda za su amfane mu a kasuwanci, a ilimi, a sana'a, a zumunta, a karatu. Ka a wuce nan. In kana ɗan son entertainment, ka ɗan kalli entertainment ɗinka, amma mutum ya shiga ɓangaren da zai haɗu da mutanen banza a ƙuƙƙulla abubuwa, yana saurin sai ya yi kuɗi, gaggawa sai an yi kuɗi, shi ke sa mutum ya kauce hanya, a kama shi cikin masu laifi. Sannan na 25, ka kiyaye sirrin iyalinka da mutuncinsu. Nan mutum ya zo, ba kowa za ka bari ya hulɗa da iyalanka ba, ba kowa za ka bar 'ya'yanka su je ba, ba da kowa za su haɗu ba, ba kowa za ka gaya sirrin iyalanka ba. Wani sai zige maka mata, wallahi ta kangare ma.
Ko ka jawo mutum ya ci amanarka. Sai ka yi taka tsantsan da harkar iyalanka, kar ka bar su a zuba a firgice haka. Sannan na 26, ka nemi ilimin addini daga malamai masu ingantaccen ilimi. Duk wanda zai baku ilimi, ku tabbatar yana da aƙida mai kyau, yana da kyakkyawan ilimi, yana da kyakkyawar tarbiyya. Kada wani ya zo ya kawo wani ra'ayi wanda zai gurɓata ra'ayin musulunci, ko ya kautar da mutane kan sunna, ko ya raba su da Qur'ani, ko ya raba su da hadisi, ko ya raba su da malamai, ko ya raba su da mazhabobinsu na musulunci. Wani ya zo ya sukan maka Imamu Malik ko Malikiya ko Shafi'iya ko Hanbaliya ko Hanafiya, malaman farko da suka shekara 1000 ana jin labarin suna karantar da musulunci. Wani ya ce musu iya ba shi ya iya, kai hankali. Wani zo ce maka a watsar da hadisan manzo Allah, kawai a ɗau Qur'ani zalla. Shi fa ya ce Qur'ani zalla, yana nufin a haɗa Qur'anin da ra'ayinsa, dan Qur'ani ba zai yi ba dole sai da hadisi. Ba yadda za ka yi kai Alqur'ani ba hadisi, kamar theory ne da practical, theory da practical. Yanzu dan Allah wa zai ɗauko littafin biology kawai ka je kasuwa ka siyo littafin biology kawai sai ka ce ka iya biology? Ko ka siyo littafin chemistry, babu malamin da ya chemistry, kawai ka ɗau littafin chemistry sai ka je ka ce na karanta chemistry, na zo a mai da ni likita. Likita idan ya shekara 2 ko 3 a jami'a, sai kuma ya tafi ya practical. To shi Qur'ani kowace aya akwai practical ɗinta. Main practical ɗin shine manzon Allah. Aqimus salata, ya za a yi sallah? Ma'anarta a luga addu'a, ma'anarta a shari'a a yi alwala, a yi tsarki, a yi kaza. Wa atu zakata, me zakka, me miƙidarinta, yawanta, nawa za a fitar, nawa za a bayar. Umarni ya fi 1000 a cikin Alƙur'ani, ba umarnin da za ka iya ɗabbakawa sai da hadisi, sai ka kalli yadda manzon Allah yi. Saboda haka wannan ma sai an yi taka tsantsan wajen koyon ilimi. Ba kowa za ka saurara ba, wanda ka ja fara shiriri ta kashe wayarka. Sannan na 27, ka koyi harshen ƙasar da kake zaune. Wannan yana da mahimmanci, mutum ya iya Jamanancin a Germany yake, iya Italiyancin a Italiya yake, iya Faransancin a Faransa yake, iya Turanci da Ingila yake ko Amerika. Ƙwarewa da yaren ƙasa yana taimaka muku wajen mu'amalar kasuwanci da mu'amalar ilimi da mu'amalar zamantakewa. Saboda haka kakka ce ka zauna kai shekaru kai baka iya yaren ba, kai baka shiga makaranta ba, ko private school ne ka shiga, kana ƙara ilimin ka. Kuma duk wanda zai zo a bai shawara, aƙalla za ka shigo ƙasar nan ka shigo da certificate ɗin secondary school aƙalla kenan, in baka kai digiri ko masters ko kana da PhD ba. Da ka zo da ilimi zai ga suna girmama ka, an ɗauke ka aiki, ana baka maƙudan kuɗi. Wani sai shekara 40 baya samun kuɗin da kake samu, saboda suna son mai ilimi. Duk duniya mai ilimi take so. Kuma ka tabbatar yayanka sun yi karatu. Sannan na 28, ka zama ɗan ƙasa na gari. Wannan ka a same mu a ce masu laifi 'yan Najeriya ko 'yan Nijar ko 'yan Ghana ko 'yan Kamaru ko 'yan kaza. A'a, kan mu yadda a yi mana suna da wani nau'i na laifi. Mu zama cewa ana neman mutanen kirki, mu ne a gaba. Gwamnati ta san da haka, hukuma ta san da haka, ba a ba mu da record na laifuffuka ko na haɗa kai da 'yan ƙasa a yi laifi. Sannan na 29, ka yi haƙuri da bambancin al'adu. Bambancin al'adu kama ka saba da su, amma kada ka ɗauki duk abin da ya saba wa musulunci. Akwai al'adu masu kyau, akwai su da kula da zuwa aiki, akwai su da kula da ƙwazo da dagewa da nema. Wani abu ne mai kyau, da cika alkawari. Waɗannan ɗabi'u ne dama namu ne. Amma sauran abubuwa da muka gane na shiririta, na shaye-shayen kayan maye da sharholiya da ɓarna da fasadi da alfasha, duka waɗannan mutum ka a same shi a ciki. Sannan na 30, ka riƙa tunawa cewa kai wakilin musulmi ne, kuma wataran za ka koma ga Allah. Kai musulunci ne, kai musulmi ne. Za ka a sana'a ka nuna kai musulmi, ba sai ka ce ni musulmi ne da baki ba. Aikin ka ya nuna kai musulmi ne, ɗabi'a ka nuna kai musulmi ne, halin ka ya nuna kai musulmi ne. Amma ka yi sallah ka yi cuta, ka yi sallah ka sha giya, ka yi sallah ka yi zina, ka yi sallah ka yi luwaɗi, ka yi sallah ka yi sata, ka yi sallah ka sha ƙwaya, ka yi sallah, to ai ba za ka nuna mutane bambanci tsakanin mai sallah da baya yi ba. Baka nuna musu different, amma wani ba zai sha'awar yin sallah ba saboda bai ga ɗabi'a mai kyau tare da kai ba. Su da haka a taƙaice waɗannan su ne a shawarwari na ko nasihata game da musulmai da yake zaune a Turai da kuma dalilin da ya shigo da shi.
Fatanmu shine Allah ya sa zaman mu a ƙasar nan ya zama alheri gare mu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da addininmu da ci gabanmu. Masu neman kuɗi, Allah ba su kuɗin mai albarka mai yawa, su taimaki addinin, su taimaki kansu, su taimaki al'ummansu. Wanda suke kasuwanci, Allah ba su kasuwanci mai kyau. Wanda suke neman ilimi, Allah ba su ilimi mai kyau. Wanda suke karantarwa da ilmantarwa da jan hankali da faɗakarwa da wa'azantarwa, Allah ba su ƙarfin gwiwa. Kuma wasu da suka burge ni, akwai wani yana Australia, har sun ba shi takardar zama ɗan ƙasa. Abin da ya shi ne, da abin da ya samu sai je garinsu ya je ya gina musu makaranta, primary school. Ana yin primary school kuma ana yin Arabic, ana yin Qur'ani. Ya ɗauki malamai ya sa, ya ce tunda Allah ya sa ni na fito daga ƙauyenmu, na je na ɗaukaka a wani guri, to su ma ƙauyen ya kamata su amfana da wannan ci gaban da na samu. Ya je musu rijiya, ya musu makaranta, ya ɗauki malamai. Kuma duk shekara, da yake jami'in lafiya ne, yakan ɗauki abokansa su je garin su yi musu, su dudduba su, su ba su magunguna. Kaga akalla dai ya kai wani abu garin su. Amma kaka zo nan kai arziki a nan, kai wadata a nan, ka samu ɗaukaka a nan, amma garin ku ba su amfana da kai da komai. Sai dan ka je hutu a ce gashi nan daga Amurka ko gashi nan daga Germany, amma ko mutum ɗaya baka taɓa wani alheri ba. Wani ma ya addu'a Allah sa fasfo ɗinka ya ɓata, wani ka dawo ka rasa biza, wanda bai san amfanin zuwanka da dawowarka ba. Ka san ko ai wannan mummunan addu'a ce. To saboda haka Allah ya saka da alheri, Allah ya albarka. Dama na gaya muku ba doguwar magana zan yi ba. Ni yanzu ba ma fiye son yin magana da yawa ba, na fi son aiki. Amma dan uwa da muka tattauna da shi ya gaya min cewa akwai yunkuri da kuke mai ƙarfi wajen gina masallaci, cikakken masallaci. Wannan yunkuri ne mai mahimmanci, kuma insha Allahu ni ma zan yi iyayi na in samu wasu da na san masu taimako ne, in sanar da su cewa sai kun gama tsara, kun samu gurin, an yi wa gurin kuɗi, da ku design ɗin abin da za ku gina, a ba architect ya zana gurin, a fitar da 3D ɗinsa, sannan ginin nawa zai ci, gurin nawa zai ci. Saboda haka mun kuma sai mu tallata muku a duniya. Akwai mutane da yawa da suke da arziki, kuma an gaya musu ana aikin alheri ko ina a duniya. In suka gamsu, ku samu takarda na gwamnati cewa gwamnati ta yarda gurin nan a converting ɗinsa ya koma masallaci, ya zama ƙungiyar ku tana da rajista, gwamnati ta dan kowa baya son ya saka kuɗinsa a wani abu daga baya a samu kuskure a ce ya taimaka ta'addanci ko ya taimaka mutanen da ba su da zaman lafiya ko kaza ko kaza. Kowa yana tsoron wannan. Shi yasa wani baya son ya ba wani organization taimako, kada organization ɗin su je su yi wani abu a ƙasar, shi kuma a ga an yi transaction da shi, ya zama ya shafi kamfaninsa ko kuɗinsa. Ya ga ba kuɗi ne masu kuɗi ba sa son bayarwa ba, tsoron wanda za su ba kuɗin suke ji. In suka aminta da kai cewa abin da kake da gaske ne, kuma abin da kake bai saba wa doka ba, a ƙasar ku ba a neman ka, kai ba mai laifi ba ne daga koma gida nan ƙasar ba laifi kai ba, komai ka bi shi akan doka, komai kana yin sa da takarda da tsari, wallahi malam ba irin wani taimakon da ba za a samu ba. Amma mutum ya ga cewa a raɓa kuke, gwamnati bata san da wannan gurin ba, ba ku da rijista, ba ku da shugabanci, ba organization ba ne wanda gwamnati ta yi recognizing ɗinsa, ga shugaba, ga sakatare, ga kaza, ga rijistan ku, ga certificate ɗinku, gwamnati ta yarda da wannan activities ƙarƙashin wannan organization ɗin, gwamnati ta yarda da shi. Sannan an je an samu guri, gwamnati ta yarda ta siyan muku da gurin nan, kuma ta yarda conversion ɗinsa za ku ya koma masallaci. Kun yi zane, sun karɓa, sun yi approval. To an kai wani an ce to ga wasu na neman taimako, kuma kun buɗe account da sunan wannan abin, kuma ƙasa ta san transaction ɗin da ake na account ɗin. In aka bi dokoki, ina gaya muku akwai mutane masu son Allah da manzansa da son musulunci. In suka gamsu da abu za a yi saboda Allah, wallahi wani zai iya cewa a je kawai a biya gurin. Amma suna so su samu yaƙini da nutsuwa da abin da za a yi. In ba haka ba, sai dai ɗan turo ɗan euro 1000 ta hannun wani ya ce to shi ma ga ɗan gudunmawarsa a saka. Ba zai yadda ya saka ƙarfinsa ko ya saka dukiyarsa ba akan abin da bai kwanta masa a rai ko bai nutsu da gaske ake ko kaza ba. Ko kuma wani yana tsoron in bai yarda da mutanen ba ya turo musu maƙudan kuɗi su cinye. Kun san da akwai tsoron wannan. Ko kuma wani ya taɓa gwada wani ya yi masa hakan, to sai ga kowa ma ko mutumin kirki ya zo sai ya ɗauka shi ma in an ba shi kuɗin zuwa za a rabe a cinye. Don aka samu wannan, insha Allahu komai zai kyau. Haka na gamsu, na ji daɗi Kuma na goyi baya, kuma na yi murna, kuma na yi farin ciki, kuma ni ma zan ba da iya gudunmawar wayar da kan mutane akan wannan shirin da kuke na samar da babban masallaci da zai haɗa ku guri guda, Ahlus Sunna, a dinga ibada, ana gabatar da program wanda gwamnati ta amince da rijista da certificate da komai da shugabanci da komai in aka yi. Wannan zai taimaka sosai, kuma insha Allah za mu gaya wa duniya su taimaka muku. In Allah ya sa an kai wannan stage din, muka gamsu da irin takaddun da aka gabatar mana na irin tsare-tsaren da yadda aka bi process din, da kuma cewa gwamnati ta yi approving process din, kuma is okay, an yi babu wani problem. To insha Allah na san daga Ghana, daga Najeriya, daga Niger, daga ina ne, daga mutane suka sau na sauran ƙasashe, duk in muka gaya musu cewa ana yin launching na gina masallaci a Hamburg a Germany, yan uwan musulmi sun kafa suna son za ku yi ta ganin kuɗi. Amma waɗannan abubuwan guda uku suke buƙata: process, abu process, due process, yadda gwamnati tsara abu, a yi rijistan ƙungiya, a yi certificate, a yi komai, a samu recognizing da approval na gwamnati cewa za a yi wannan, kuma gwamnati ta yadda a yi. To insha Allah wannan babu problem. Insha Allah duk wanda aka gaya wa abin da zai fara nema kenan. Wani ma sai ya ba lauyansa ya duba masa cewa wannan abu ba implication in na ba da kuɗi ko na saka kuɗi, ka ga transaction ɗina a cikin wata ƙungiya kuma ta je can ƙasar su yi laifi, a zo ana neman masu taimaka musu. Kun san wasu da yawa da ake cewa sun taimaka ta'adda, ba ta'addan suka taimaka ba, taimakon gaskiya suka yi. Sai ya zama wanda suka ba wa taimakon ashe dan yayi dan ta'adda ne, ko mai laifi ne, ko wani criminal ne, ko wani mai secret society ne, ko mai kaza ne. Suna tura masa kuɗi da neman taimako, da an ga transaction ɗinsa, account ɗinsa ya haɗa shi, kuma sai a je a ce ana neman sa ya taimakawa yan ta'adda ko makamantansu. Wannan yasa suke tsoron ba da kuɗi. Amma wallahi mutanenmu suna da imani. Ni ban taɓa ganin mutane a duniya masu taimakon musulunci da jikinsu da kuɗinsu ba irin mutanen Afirka. Wallahi in dai suka gamsu abu da gaske ake, wallahi ko nawa ake buƙata za su bayar. Saboda haka muna fata wannan mashru da kuka ɗauko da wannan abu da kuke son za ku yi na gina masallaci, Allah ya ba da sa'a a gina shi cikin sa'a, cikin nasara, kuma a samu babban guri a yi mai kyau, ko ta ina ka fito za ka ga masallaci da zai ƙayatar da kai, kamar da muka gani a birnin Bonn ne ko muka ga wani ƙaton masallaci unguwa guda da komai, da wajen sayar da littattafai, da wajen abinci, da wajen kaza, da wajen kaza, da wajen kaza. Muka zazzagaya, wasu 'yan Turkiya ne suka zazzagaya da mu cikin masallacin, suka nunnuna mana gurare a Cologne, a Cologne, yawa, a Cologne ne. Muka shiga gurin, muka gani gwanin ban sha'awa. Kuma an samu wani strategy guri wanda yake kan kwana kusan huɗu, ko ta ina ka fito sai ka hango masallacin nan. Suka gaya mana kuɗin da aka kashe aka gina gurin, da kuma waɗanda suka gina, da yadda aka yi aka samu approval ɗin ginin. To Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Nan za mu tsaya. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba da lada. Inda na tuntuɓa harshe ko kuskure, Allah ya yafe mana. Inda ƙarin bayani ko tambaya ko gyara, duk marhaban bihi. Wassalamu alaikum. To, tafaddal.